Barka da zuwa gidan Tasarrafi TV. Ku yi mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin sirrika da zarar mun ɗora.
Shin ka shirya zama mai kuɗi a rayuwarka? Ko kuma baka shirya hakan ba a rayuwarka? To idan har ka shirya zama mai kuɗi a rayuwarka, ɗan uwa mai albarka, ka tsaya ka saurari wannan bayani tun daga farko har ƙarshensa. In kuma baka shirya zama mai kuɗi a rayuwarka ba, to ka wuce, domin na san ba zai amfane ka da komai ba. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم والتابعين والتابعي بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Malamai na cikin wannan gida da shainai da sharifai da ‘yan uwana almajirai, ina wani sallama da gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka ji tun a farkon bayanin, wannan sirri mai albarka sirri ne na ɓangaren tasrifi wanda ba mu taɓa kawo irinsa ba. Wasu ismullahil azim ne za mu yi bayanansu, domin malamai sun ce ita kanta Ayatul Kursiyu akwai wasu ismullahil azim a ciki. To shi yasa wasu malaman suka ce bismillah, ma'ana bismillahi rahmanir rahim, ita ma wata ismul azim ne. To shi yasa muka tattaro su gaba ɗaya, muke so za mu yi bayanansu ɗaya bayan ɗaya insha Allahu ta'ala, wanda wannan sirri mujarrabi ne, kuma idan har Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsananta rabanka ka samu wannan sirri ka jarraba, to bija sayyidul anam, wannan sirri zai kasance maka katari, ma'ana ka yi katari da rabanka bija sayyidul anam. Amma kafin mu muku cikakken bayanin wannan sirri mai albarka, idan har ka san baka saba da riƙe manya-manyan kuɗaɗe ba, to ɗan uwa mai albarka, ka yi kaɗan, ka saurari yanda bayanin yake, ka aikata kaɗan yanda za ka iya samun natsuwa a cikinsu. Ta dalilin haka ne kuma tunda Allah Tabaraka wa ta'ala idan ya yi da rabanka ka samu wannan sirri, ka yi kaɗan ɗin shi ya fi maka alkhairi, saboda kaga duk lokacin da ka tashi za ka sake ƙara maimaitawa, za ka sake yin aikinka, abin da Bahaushe yake cewa ka ɗaure akuyanka ne a gindin magarya. So kaga jira akuyan kawai take a ɗan magaryan ya faɗo ita kuma ta ci. So tunda ka san kana da yanda za ka yi ka aikata, kaga baka da wani damuwa, ka iya yi a duk lokacin da ka so ka yi. Wannan tasrifai, ko in ce tasrifi, ya sha bamban, ko in ce ya bambanta da sauran tasrifai da muke kawowa, wanda mun sha kawo bayanin tasrifi na ɓangaren kaucin tsamiya da kaucin gora, wasu na baya kenan. To yau wannan tasrifin da kaucin iya zallar kaucin tsamiyar ake yin sa, da kuma wannan turare mai albarka da kuka gani mun ɗora muku shi mai suna Shama'un. Turaren Shama'un shine wanda a za ka gan shi da hoto na wannan wahainiya, wanda shagunan siyar da turare mafi kusa da kai, ɗan uwa mai albarka, za ka iya samun wannan turare, amma original mai kyau. So idan ka same shi, ba a ce dole sai ka zuba kwalba ɗin ba, a ko yaya ka same shi, in dai original ne mai kyau, zai maka wannan aikin. Saboda haka muna ƙara gargaɗi da jan kunne ko da jan hankulan ku akan cewar mutum ya yi ƙoƙari ya samu turaren Shama'un original mai kyau. Gaskiya fa yana da tsada, na hakikansa yana da tsada, wanda A ɗan uwa mai albarka, daga kaje kaji an faɗa maka farashin yanda turaren yake, so gaskiya idan ka je na hakikan yanda shi kuma farashinsa yake, zaka tabbatar da mai kyau da kuma mara kyau. Duk da wasu mafi akasari masu siyar da turaruka ne suna bibiyar channel channels ɗin yan uwa almajirai masu ba da asararai, so sukan iya ji idan mun faɗi haka kuma su turaren mara kyau masu sa masa kuɗin mai kyau. So saboda haka duk abin da za mu yi a rayuwa, mu san menene haƙƙin Allah a cikinsa, ko menene mu san menene haƙƙin Allah a cikinsa. Saboda haka da fatan za a kiyaye, mu inganta kasuwancinmu da mu'amalarmu da ayyukanmu baki ɗaya a rayuwarmu insha Allahu ta'ala. Wannan sirri mai albarka, shi kaucin tsamiyar ana ɗibansa ne ranar Talata. Idan ka je misali da safe ko da rana ka ga kaucin, to ba a lokacin za ka ɗebe shi ba. Ka sami fararen kaya tas, farin hula, farar safa ta ƙafa da ta hannu, sannan ka sami farin takalmi, sai ka samu farin carbi, ka sami farin yanki, ma'ana ƙyalle. So ka yi alwalarka, sai ka tafi gindin wannan tsamiya misalin ƙarfe 12n dare. Misalin 12n dare sai ka shimfiɗa wannan farin yadi da ka samu, ka yi sallah raka'a biyu, Fatiha, Alam nasharaha, Fatiha, Laqad ja'akum. Yau so to idan kai haka, duk da wasu za su ji a wani gurin kuma mun ce Fatiha, Alam nasharaha, Fatiha, Inna anzalnahu, wannan sai an sauko. Amma yayin da zaka hau wancan na farko, Fatiha, Alam nasharaha, Fatiha, Laqad ja'akum, ko kuma dai abun da ya samu gwargwadon iko wanda zaka iya karantawa, sai ka karanta, kai sallah raka'a biyu, sai ka hau wannan bishiya ta tsamiya, ka ɗebo wannan kauci. Idan ka ɗebo shi, kafin ka taho ka sake yin sallah raka'a biyu gwargwadon iko, amma an fi son dai ka yi Fatiha, Alam nasharaha, Fatiha, Inna anzalnahu. So idan ka yi haka, sai ka taho ka zo gida, wannan kauci naka sai ka sami ɗaki mai kyau ka shanya shi ya bushe. Idan ka shanya shi ya bushe, misali Laraba, Alhamis, sai ka daka shi zuwa Juma'a da daddare za ka yi aikinka ko Lahadi. So idan dare ya yi, waɗannan kayan dai da ka yi amfani da su, sai ka samu sabuwar ƙwarya, sai ka zuba ruwa, amma ruwan da ake so na rijiya wanda ba ta ƙarewa, ko kuma ruwan kogi mai gudana, ko kuma ruwan teku. Wanda samu a waɗannan ruwaye za ka yi aiki ba a adadi gwargwadon girman ƙwaryar, kuma yawan ruwan da a cikin ƙwaryar, yawan adadin da ka samu. Idan ka samu ƙwarya mai girma ka zuba, to za ka zuba ruwa mai yawa, za ka samu kuɗi masu yawa. In ka samu ƙwarya ƙarama ka sa ruwa kaɗan, to za ka sami gwargwadon iko. Amma kada mutum ya ji haka ya kuma samu ƙatuwa ya cika ta da ruwa, malam ka zo ka samu abin da zai wuce tunaninka ko hankalinka. Saboda haka a yi daidai yanda muka bayar da shawara, ka ɗan jarabta yanda za ka iya samun natsuwa a cikinsu. Sai ka sami wannan kauci naka, sai ka zuba a cikin ƙwaryar, sai ka sami wannan turaren na shma'unu da muka ce ka nemi original mai kyau, sai ka ɗan zuba kaɗan a ciki, sai ka kawo samfur na kalan kuɗin da kake so, dala ne, sefa ne, euro ne, naira ne, rufi ne, cedis ne, da duk sauran irin kuɗin da kake sani kana so, sai ka saka samfur a ciki, samfur a ciki. Amma na takarda ake sa, ba na ƙwandala ba. Sai ka samu farin wannan yadi, sai ka rufe bakin wannan ƙwarya, shi kuma ɗaya farin yadin sai ka shimfiɗa shi, kai sallah raka'a biyu, kamar yadda muka faɗa, Fatiha, Alam nashara, Fatiha, Inna anzalnahu, a yi muftahul amal. Idan aka yi muftahul amal, sannan sai a karanta Ayatul Kursiyu 135, Bismillahir Rahmanir Rahim 555, La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 1111, sai inna ma amru idza arada shay'an yaqulu lahu kun fayakun 111. Idan ka kammala, sai ka karanta yawwa Alam nashraha 33, Inna anzalnahu 33, Iza jaa 33. So idan ka yi haka, aikin ka ya kammala insha Allahu ta'ala. Sai ka tashi ka bar cikin wannan ɗaki, sai ka tafi bayan sallar asuba, gari ya waye, lokacin da rana ta all, ma'ana ta fara haske, za ta fito ɗin nan, ta haske mai kyan fitowar nan. So a wannan lokacin sai ka je ka buɗe wannan ƙwarya ta ga kai ko baka buɗe ba, daga ka ɗaga ta, alfarma Annabi, za ka tabbatar muradinka ya samu, saboda za ka ji ta yi nauyi.
Sosai sosai zaka ji ta yi nauyi, kuma in ka buɗe, alfarma Annabi, zaka ga abin da baka zata ba, ma'ana na alkhairi, ma'ana na kuɗi da kake so, in Allah Tabaraka wa Ta'ala ya so yarda. Wannan sirri mujarrabin ne, saboda haka yan uwa masu albarka, a daidai wannan lokacin ka yi ƙoƙari ka jarraba. Idan kuma ba ku da kaucin tsamiyar, muna da shi original mai kyau haɗaɗɗe, wanda duk a inda mutum yake a faɗin duniya, insha Allah ta'ala zai je ya same shi. Waɗanda ba su gama fahimta ba ko ba su gama ganewa ba, akwai namba ta WhatsApp, za a iya yi mana magana ta WhatsApp ko kuma a kira mu domin neman ƙarin bayani. Ok, mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.